Fatiha da salatul Fatiha. Ya da alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأدبت المتعمدة للإفساد.
Matan nan da muka yi magana jiya, wata zo ta da 'ya'ya guda biyu masu shan nono, mijinta ya aure su, ta ba su nono, kuma shi ma kuma ya sadu da ita, aka ce auren ya ɓata su uku. Shari'a ta ce ba za ka ƙyale ta ba sai an mata ladabi, saboda ta yi ta'adi dan aure uku ta ɓata.
وفسها نكاح المتصادقين عليه.
Haka na an ɓata auren wanda suka gaskata juna akan sun sha nono tare, kawalar akadi ne ko ba da al'akadi, da miji da mata suka ce ba shakka mun sha nono tare, to wannan ko kablar akadi ko ba da al'akadi sai an ɓata auren.
كقيام بينة على إقرار أحدهما قبل العقد.
Kamar yadda shaidu suka shaida cewa tsakanin miji da matan nan ɗaya yayi kirari kafin a ɗaura aure, ko mijin ne ko matar ce ta ce sun sha nono tare da mijin nan da ko shi ce ya sha nono tare da matarsa amma kablar akadi, to wannan tun da kablar akadi ne wannan shi ma auren sai ya ɓata shi.
ولها المسمى بالدخول.
To ita matan nan da aka ce yanzu an bata aurenta, to inda an yi duhuli sai an bata musamman. An gane ko? Tun da har an tafe ta, abin da aka faɗa na sadaki sai an biya ta.
إلا أن تعلم فقط.
Sai dai idan ita ce ta san sun sha nono tare ta ki faɗa, sai bayan kuma an aure ta an taɓe ta, wannan fakar garati.
فقد غارت.
To kamar mace ce ta yi rudi ta roƙi miji cewa tana da aibi wanda za a yi raddin aure, ka san akwai aibi da muka faɗa babin aibi ko? Wanda ake raddin aure da shi ko? To sai tana da shi ta ki faɗa. To idan mace ta aka same ta da irin wannan, idan ba taɓe ta ba abin da za a bata. In an taɓe ta kuma rubin indina ne za a bata, ba za a ce musamman ba. Tun da ganganci ta yi, to ita ma wannan matar haka za a yi mata a nan. Sai a ce in ba taɓe ta ba ba komai, in an taɓe ta kuma sai a ce a bata rubin dinari. Tunda ta san sun sha nono tare da mijin amma ta ki faɗa. Sai bayan kuma daga baya sannan aka ce kuma ta ce sun sha nono tare, to ita ba za a bata rubin dinari in an sadu da ita, an ba sadu da ita ba abin da za a bata.
وإن ادعاه فأنكرت.
Wai zai bi kirarihi.
وإذا بإقراره.
Idan yau mutum ne ya ce da matarsa mun sha nono tare da shi, a mai gida so kake ka bata mana aure, to ku zai aure, sai a ce aure ya mutu tunda shi ne mijin.
ولها النصف.
To kuma sai a ce to kuma amma yanzu dole ka bata rabin sadaki, tunda ka daura aure mace baka tunda bai tabe ta ba. Inda ya tabe ta ai sadaki kamili zai bata ko? To bai tabe ta ba sai bata sadaki, sai bata rabin sadaki.
وإن ادعته فأنكر.
To idan kuma yau mace ce ta yi da awa ta ce da mijinta ai mun sha nono tare, Aure bai yana nan.
لن يندفي.
Aka ce da ana haka ana karɓar mafaɗin mata in ta ce sun sha nono tare za a bata aure. Duk matar da ce ba ta san mijinta sai ta ce mun sha nono tare, ba sai ba kaga ita ma ta samu raga masaki kenan. To shi aka ce wannan ta faɗa ka ba a ce ba, sai a ce kawai ki je ki zauna kin ji.
ولا تقدر على طلب المهر قبله.
Ita wannan matar da ta zo ta kawo cin sun sha nono tare da mijinta aka ce ba a yadda ba, to ba dama idan dai bai taɓe ta ba, bai san da ita ba, to ba za ta ce a bata sadaki ba, sai a ce ah, ke da kika ce auren ku ya mutu, ba abin da zai bata, sai ran da ya sadu da ita sannan za a ce ba sadaki, amma yanzu ba ta ce a bata komai ba.
وإقرار الأبوين.
To ikirarin iyaye da uwa da uba suka yi ikirari suka ce ƴaƴan nan namu sun sha nono tare.
مقبول قبل النكاح.
To wannan in dai ba ya aure tun ba ya aure ne to an karɓi wannan zancen. Amma in bayan aure ne sai a ce a so suke a ba bayan aure ba sai a ce so suke kuma su bata auren kuma yanzu. Amma in dai kafin aure ne to wannan aure ya ɓaci, ko an yi ko sai an bata shi.
كقول أبي أحدهما.
Kamar ubansa ko ubanta ya ce qabla al-aqdi, qabla nikah ya ce ai sun sha nono tare, to shi ma yanzu an yi auren sai ya bata shi.
ولا يقبل منه أنه أراد الاعتذار.
Shi uban nan da ya ce da yarsa sun sha nono tare da mijinta ba an ce ba ta auren ba? Sai kuma daga ba sai ce kuma yanzu a auren sai aka ce a kai kace sun sha nono tare, ce ai dama na faɗa ne don ɓata auren, sai a ce to ba ruwanmu. To ba dama yanzu a sake aure tsakaninsu ba, ya ce wai hanzarinsa dama ya faɗa idan a ɓata auren kuma gashi an ɓata, to wai yanzu ai shikenan za a yi auren, sai a ce a kuma ko da shi mijin ne yanzu ya girma zai aure da kansa, sai a ce ba za ka yi baban ka ya ce kun sha nono tare da ita, ko da shi zai auren ma da kansa ba za a yadda ba.
بخلاف أم أحدهما.
A sabanin uwa ɗayansu, idan uwar yaro ko uwar yarinya tace sun sha nono tare, wannan ba za ka rawa. Aka ce to me yasa shari'a tace a karɓi na uban? Aka ce ai uba shi ke daura aure, shi ke daura ƴansa, shi ke daura ɗansa. In ya ce an sha nono sai shi yake so ya bata abin da ya kirari. Ita ko mata ba ita take yi ba, saboda haka in ta bata ma ita ba za ta ji nauyin, za ta ba wata kunya a tare da ita, shi yasa ba za a yi da ita ba.
فالتنازع.
Amma duk da haka shari'a ta ce kar a yi auren da yafi. Abin da ya fi kyau ne fatana zuwa ne yin auren.
ويثبت برجل
Wa mura'atin, amma in fa sha gaisha qabla al-aqdi.
In fasha Qabla al-aqdi.
Haka na shan nono ya tabbata tsakanin mata da miji. In aka namiji ɗaya da mace ɗaya, in dai zancen ya gama gari, ka gane ko? Zance ya gama gari, aka kawo namiji ɗaya da mace ɗaya, shikenan sai aure ya mutu.
وبامرأتين إن فشا قبل العقد.
Ko kuma mata biyu ne suka zo suka shaida gaban alƙali cewa sun tun da zancen ya yawaita a cikin gari, suka zo gaban alƙali suka shaida su biyu, suka shaida cewa miji da matan nan sun sha nono tare, shi ma sai a bata auren dai kaular aka dai.
هل تشترط العدالة؟
To yanzu da aka ce namiji da mace ɗayan ko mata biyu sai adalai?
مع الفشو.
In dai azance ya gama gari sai adalai, ko a'a, in dai ya gama gari ba ruwa da adalci, shikenan kowa ya zo ya faɗa sai a yadda.
تردد.
Lishiyoyi.
وبرجلين.
To kuma wannan adalai ne. Idan kuma yana tabbata shan nono da mazaje biyu adalai, wannan ko da fushi ko ba fushi, in dai mutum biyu ne adalai, to suka zo suka shaida an sha nono, to shikenan sai a bata aure.
لا بامرأة.
Walau fasha.
ولو فشا.
Amma mace ɗaya ko adala ce ko zance ya gaba gari, in dai mace ce guda ɗaya tal, ba za a dogara da ita a bata aure ba. In ta ce an sha nono, ba za a yarda da ita ba.
وندب التنزه.
Kai an fa ko da ita mata ce an ce ba za a yarda ba, an so kada ya auren.
مطلقا.
Da fushuyi ko ba fushuyi, zancen ya gama gari ko bai gama gari ba, an so kai auren ne.
ورلاء الكفر معتبر.
Mu'tabarun. Shan nonon kafira abin izina ne. Yanzu idan kana da 'ya'yanka, mutum ka ɗansa da 'yansa ko kai wata kafira ta shayar da su, to 'yan uwa ne na rala'a, ita kuma uwarsu ce ta rala'a, mijinta kuma ubansu ne na rala'a. Ai kaga ba ana zaton cewa abin da yake da suna ba, kafirai ne. To ko da yanzu da zai musulunta kuma ma, to bai halatta ya aure ta ba, yan nan tasa, yan sa ta ba zai aure ta ba, saboda ko da aka ce al-islam ya jubu ma qablahu, to banda nan ba ana ce al-islam ya jubu ma qablahu ba, to ban a nan banda wannan, a nan in ya zama ya ma musulunta, ba zai aure wannan yan tasa ta rala'a ba, haramun ne.
والجيلة.
Wace ce gilatu?
ودق المرلئ.
Kaji ba.
وتجوز.
To ita akwai abin da ya gila, kamar tambayar malaka aka mece ce gila, ya ce wadul murli, tabin mai shayarwa. To ya halatta? Yace wato ya halatta. Aka ce domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce na yi nufin hana idan mace tana shayarwa ka a sadu da ita, sai aka ba mu labari da Rum da Farisa suna yi, amma ba ya cutar da 'ya'yansu, sai ya ce to shikenan ba komai. To malamai suka ce ashe haka ne, in haka ne ko ashe duk abin da ya zo mu musulunci idan bai zama da cutarwa ba sai a karɓa, tun daga manzo Allah ya ce yana nufin na hana mai shayarwa in tana ka a sadu da ita, amma aka gaya musu mutanen Rum da Faris suna yi kuma baya cutar da 'ya'yansu, ya ce to shikenan ba komai. To ai kaga manzo Allah ai kafirai ne suke yi, amma kaga da yake bai taba addini ba sai ya ce a ci gaba da yi.
باب.
Wannan babu kenan.
يجب لممكنة مضيقة للودي
Qutun wa me wa idamun wa kiswatun wa maskanun bil adati.
Saka.
Kana ji ko? Ya wajaba ga wacce matar da ta makana kanta, Ta kai kanta gidan miji, wato mana aka kai ta gidan mijinta, wato aka makana take na mana, ta je ta shiga gidan mijinta, to wannan matar kuma mudiqatin, kuma ta za a iya saduwa da ita, to wajibi sai an bata abinci.
مضيقة. Alal baligi.
To kuma sai ya zama mijin baligi ne. Amma da za a je mace a kai ta gidan mijinta, ta isa a sadu da ita, amma mijin ƙaramin yaro ne, ba ci da ita, sai a ce daga gidan zaren ka mata abinci.
Walaysa ahaduhuma mushrifan.
Kuma kada tsakanin mata da mijin wani na wani shuru-shuru zai mutu, sanda aka kawo mijin ko aka kawo matar, ɗaya yana shuru-shuru zai mutu. In haka ne ba wanda ba dama ya ci da ita, amma ban bai sadu da ita ba. Amma idan ya sadu da ita, ko ransa yana fita, rabi na fita na kuma sai ya ci da ita, ko shi da ko ita ce, in dai ya sadu da ita dole shi da ita. Amma in bai sadu da ita ba, yana shuru-shuru zai mutu ko za ta mutu, to ba sai ya ci da ita ba.
Wa idamun.
To in ka kawo kutun fa bil adati, abincin na al'ada za a kawo, miya ma kuma da al'ada, sai a ga irin miyar da ake kawo ne za a kawo mata.
Wa kiswatun.
Da tufafi na al'ada shi ma a yi mata.
Wa maskanun.
Da mazauni bil adati.
Bi qadri wus'ihi.
Da kuma me?
Wa haliha.
To sai an duba biyu, a duba halin miji da halin mata. Idan miji mai arziki ne, to sai ya kada ya mata na talaka. Idan mata kuma yan talaka ce da yan mai arziki, shi kowanne gwargwadon za a yi mata. Wannan sai mata ya Ingila, wannan ya China. Ai ba ni ne faɗa ba, Ali ne faɗa shi. Kowa gwargwadon da za a duba, ba za a ce wai ko a wajen Allah bai zalunci ba. Sai ce kowace an mata irin na gidansu. Ai an gane ko? Tunda yana da hali. Na ce yana da hali, kuma ita da su matan darajar ta saba, to kowace ai mata gwargwadon halinta. Haka abincin gwargwadon halinta za a yi mata.
Yawa.
Wal baladi.
Kuma in za a yi a duba, ba za a ce yanda aka yi a birni kuma a ƙauye shi za a yi ba, a'a, kowane a duba abinda za a ce a bayar a birni daban, abinda za a bayar a ƙauye daban.
Wasi'iri.
Kuma in ana tsada abinda za a ce a bayar daban, in ana arha kuma lokacin kowanne da kuɗin abu za a duba wannan.
Wa in akulatan.
Ko da matar mai akulatan ce, ya an kawo amarya, ya nan fita ka ya dawo sai tara an yi abinci sa an gama na biyar shi baki zami ta ce ai biyar da rana biyar da dare nake ci. To dole haka musiba ce ta faɗo masa, haka zai rinka ci da ita, ba zai ce bai ta ba, dole haka zai bata. Ai ba da zai yi. Dole sai ci da ita.
Wa tuzadul murli'u ma taqawwa bihi.
To idan mai shayarwa ce kuma, duk abin da aka ce kana bata, sai aka ce tana shayarwa, to sai ka kara mata, domin tana samun jin yunwa fiye da wanda bata shayarwa.
Illa al-marilata.
Sai dai wannan in bata da lafiya.
Fala yalzamuhu
illa ma takulu. Idan matar da aka ce ka rinka bata abinci iri kaza, kana bata gwargwado kaza, sai bata da lafiya, ai ba ta ci da yawa ba. To gwargwadon abin da za ta ci na rashin lafiya nan shi kadai zaka bata, ba za a ce wai a kawo mata abin da aka saba bata bata da lafiya ba ta ci ta bayar, a'a, wannan kawai za a bata.
Wa qalilatal akli.
Ko kuma ya mace ya mai kanin cin abinci izo ya za ta fara girki sai ce ya za ki rinka mana wasa da abinci, mage muke da shi ne, ta ce ai dan wannan nake ci, shi ma sai ce alhamdulillah, shi zai rinka bata dan gwargwadon na magen. To shi da abin da nake ji ai can ma an ce musiba ta bada masa, yau kuma ya samu rangwame.
Alal aswabi.
Wai to wai suka ce amma wai wannan hukuncin a bisa sawaba ne. Wai wani malami ne ya ce a'a, wai in ba ta da lafiya ko tana ci kaɗan, wai gwargwadon wadda mai lafiya da gwargwadon mai wadda take ci ba ɗan kankani ba shi za a rinka bata, in ya so ta ci da bayar. To aka ce a'a, a bar wancan zancen a kama wannan. Ya fi wancan zancen nasa. Tunda an ce can ya samu nauyi, to kuma nan ya samu rage, ba sai a saurara masa ba.
Wala yalzamu al-harir.
To idan ko mace ta ce ita sai mata tufafin alhariri, wannan ko an je gaban alƙali ta ce amma ta sai alƙali cikin ga ki haƙura. Bai zama sai an mata ba wannan.
Wa humila ala al-idlaq.
To wannan cewa ba za a yi mata tufafin alhariri ba, kowace ce ba, ko ƴan birni ce, ko ƴan ƙauye ce, ko ƴan wani gari ce, in ta je wajen alƙali ta ce sai an mata tufafin alhariri, ba za a yi mata ba.
Wa ala al-madaniyati liqana'atiha.
Wasu kuma suka ce a'a, wadda in ta kai ba za a yi mata ba sai matar ƴar Madina, saboda matan Madina suna da kana'a ala saki na abu salatu wa taslimi. Saboda manzon Allah ne yake su suna da kana'a matan Madina. To ita ce in daji sai ce ki haƙuri, ke ki da gaji kika gaji abin nan zaman lafiya, to ba sai an mata ba wannan. Amma wata ce ta ce ta kai kara sai a yi mata.
Bai furalul ma'u.
To ruwa da na wanka da na sha da na alola da wankan idi da wankan janaba. Janaba kuma ko da taɓin kuskure aka wani taɓin ta ake matarsa ce aka ce sai ta je ta yi sibra'i, to wa ruwan wankan kai zaka ɗebo, kai zaka ɗebo miji.
Wa zaitu.
Haka na mai wanda za a yi, za a zuba abinci, dan man nan, dan manja dina kanka kai za ka kawo.
Wal hadabu.
Itace da kalanzir da gawayi da gas dina kanka kai za ka kawo.
Wal milhu.
Gishiri da magi duk kai za ka kawo.
Wal lahamu.
Almarata ba da almarati, nama a rinka kawo shi in ana da hali duk sati sau uku, in ba halin kankani ne sati sau biyu, in ba ka da hali sati sau ɗaya, in kuma ba ka da shi ma kadda ya wasa wata ɗaya ba ka nama ba. A nan fa muke karatun.
Wa hasirun.
Haka na tabar mama, ka gane ko, wanda za a shimfiɗa a kan mai gida take. Yan kafin ɗin da ake shimfiɗawa mai gida ne zai kawo, ba da gidansu za a kawo ba, duk ina kan mai gidan.
Wa sarirun ihtija lahu.
Haka na gadon da aka buƙata za a sa gado da ake yi ina kan mai gida, ba ruwan iyayen amarya da gado.
Wa ujratu qabilati.
Haka na ladan ungozoma za ta haihu, ko sun rabu kuwa tana gidan iyayenta, shi zai biya da kuɗin ungozoma ta haihu.
Wa zinatun tastazirru bi tarkiha.
Kai adan da in mata ba ta yi ba za ta cutu, ba ta da shi, kai miji ka za ka yi na misali.
Ka kuhulin.
Kamar kwalli mutadin, kwalli na al'ada, ka gane yan jagira, sai kai za ka kawo.
Wa duhunun mutadin.
Mai da ake shafawa na al'ada kai za ka kawo.
Mutadin.
Shi da muta na al'ada.
Wa hinna'i.
Lalle da za ta yi ƙunshi kai za ka kawo.
Wa mash'in.
Man gyara kai, kai za ka kawo malam.
Wa ihdamu ahlihi.
Kai in ma matar ahalinka ce wadda ahalin ai mata hidima, sai ka sa mata wadda za ta yi mata hidima in In kana da shi wanda zai hidima, yace ko hayowa ne za ka yi, to sai ka hayo, to in ɗaya ya ishe ta.
Wa in bi kira'in. Walau bi aksara min
Aka ce ko sama da ɗaya ne ma, ita ce ka gani, ka gani ba kaga mai share share daban, mai shimfiɗa daban, mai wanke wanke daban, ba kai ka siyo ba, duk sai ka kawo mata.
In dai ba za su iya mata guda ɗin, ba za ta iya wannan aikin ba, to sai a ɗauko mata wanda za su yi mata.
Wa quriya laha bi hadimiha.
To idan aka zo rigima sai ta ce ita ga nata wanda zai mata aiki, shi kuma ya zo da nasa, to aka je wajen alƙali sai a ce nata ne zai mata hidimar.
In ahabbat.
Amma in ta ce shi take so shi za a yi, amma sharaɗi Sai dai yana kwanto ya ce a ina tsoron wannan kaya ya fasikanci, ko kuma ina tsoron kare ya rinka sace, ana sace min kaya, ana hada ana guduwa da shi, to in da wannan, to wannan sai a sa nasa.
illa li ribati. Wa illa.
To idan matar ba ahalin a hidimta mace bace, ita da ba wata yadda mai gida mai daraja bace.
Fa alaiha alhidmatul batinatu.
To duk hidima na ɓoye ita za ta ina misali.
Min ajinin.
Kwaba gaya ita za ta yi.
Wa kanzin.
Share ɗaki ita za ta yi.
Wa farshin.
Shimfiɗa ita za ta yi.
Bilafi.
Dafa abinci ma yana shi ita za ta yi. Amma shi dafa abincin ka'idarsa mutane su gane. A wajen mata dafa abinci da ita da majin ta dafa musu shine yake kanta. Amma da 'ya'yansa da iyayenta duk baya kanta. Sun ta yi kyautatawa ta yi. Ba lalle in ta ce ba za ta yi ba sai a ɗauko mai yi. Amma da wanda za ta ci da wanda shi zai ci shi ne kawai. Amma da 'ya'yanka da iyayenka wannan sai ta ga dama. Kuma ta yi kyautatawa ta yi. Ba ta saba Allah ba ta ce ba ta yi ba.
Bihilafi nas.
Sabanin ta ce ice wai ai sai ice yana so a yi masa saka sai a ce a baya kanta.
Wal gazli.
Ko ya ce sai a masa kaɗi duk wannan sai a ce a ba za a yi ba. Ko ya ce sai a riƙe masa wanke kaya duk ba za a yi ba.
La muqhulatun.
To kuma banda kura tandu. Kai miji kai zaka ga ƙwallon da za ta sa, amma ita za ta zo kura tandun.
Wa dawa'un.
Kai za ka kai ta wajen likita, in an ba da kuɗin takardar siyan magani ka ce ke za ki siya. Ƙwarai kuwa.
Wai.
Haka da ƙaho man an mata ita za ta biya ba ruwanka.
Wasu ya wul maharaj.
Tufafin da za ta fita ta balli gidan biki, kai na ta zauna a gidan mijin shine naka za ka yi mata, amma tufafin da za ta mata ita za ta biya da kuɗinta.
Walahu atamattu bi shawratiha.
Kuma yana ga shi miji shi ma ya ji daɗi da kayan ɗakinta, waɗannan kayan da take da shi na da ya yi amfani da su. Ba ta ce ba za ta yi da ba zai ce a ƙarya kike. Shi ma shi yana ta ba dama ya amfani da kayan ɗakin nan.
Wala yalzamuhu badaluha.
To duk abin da aka ce sai mata idan ba lalacewa suka yi ba, ba za a ce sai an canja ba, ta ce ita ta gaji da wannan, a'a sai dai lalacewa suka yi. Ko sun tsufa sai dai diddige to zai a canja wani, amma ba duk abin da aka sai sai a bar shi a nan ba za a canja wani ba.
Walahu man'uha min aklika sawmi.
To yana gare shi kuma ya ce kada ci tafannuwa saboda shi baya son wani tafannuwa, amma kada shi ya ce ba ta ci ba. Wannan bai da wannan damar, inda shi ya ci to dole ita ma ta ci. Ka gane ko? Ko kuma a'a ita kuma ba ta dama ta ce kai ya ci tafannuwa dan ba ta da iko, arjal qawmuna ala nisa'i. Shi namiji ba ta da iko ta ce mijinta kai ya ci tafannuwa, ba ta da wannan damar.
La
Ba ta da shi sai a ce to ki shiga ɗaki ki kulle.
La abwaiha.
A ba iyayen ta ba. A ce wai ce iyayen ta ba za su zo ɗaki ba za su zo gidan ba, wannan sai a ce a baka isa ba.
Wa waladiha.
Ko ɗanta a ce ba Daga wani sai a ce an me?
gairihi. An yadkhulu laha.
Wai ko ɗanta na wani abu da ta ce a ce miji ce ba zai shigo gidan ba sai a ce a wannan ba ka isa ba. Alƙali zai ce lalle sai sun zo wajenta. Iyayenta ne ko kuma ɗanta ne. Lalle sai sun zo wajenta.
Wa huwa nisa in halafa.
In kuma ya rantsa ya ce billahi ba su sai alƙali ce sai kai kafara dan wallahi sai sun shigo. Alƙali zai ga masa.
Ka halfihi alla tazura walidaiha.
Kamar yadda ya rantsa ya ce wallahi ba za ta je ta gaida iyayenta ba, shi ma sai alƙali ce a sai kai kafara dan wallahi sai ta je.
Kana mamuna.
In dai matar amintacciya ce to dole a bata ta je ta gaida iyayenta.
Walau shabatan.
Ko yarinya ce ko sai a bata ta je ta gaida iyayenta ba.
La in halafa.
La ta haruju ba inda kawai shayi ba za ta fita ba. Wannan bukatun da shayi ba ta je ta gaida iyayenta ba. Wannan ba za a ce sai an karantar da shi ba.
Wa quriya li sigari kullu yawmin.
To kuma in tana da yara ƙanana ba an ce su rinka zuwa wajenta ba? To in ƙananan yara ne kullum ta zo ta gansu sai a ce kullum sai su shigo ta gansu.
Walil kibari kullu jum'atin.
Idan kuma ya'yan manya ne sun balaga su kuma a ce duk sati ta zo tana ganin su. Haka iyayenta ma.
Kal walidai.
Shine gashi na ma kamar iyayenta ma su ma sai a ce duk sati su rinka zuwa wajenta.
Wa ma'a aminatin
idan ta hama idan kuma iyayen nata duk sanda suka zo suka tafi sai ya ga canji a gidan, to ya samu in za a gana a ce ga zauna isa ɗan rahoto ya zauna, wannan bai ce komai yaya gabansa. Tunda ya ga duk sanda suka tafi sai ya ga wani canji a gidan ko ina tuma ana wani abu to sai ya sa ɗan rahoto. Ko da aje wajen alƙali sai a ce alƙali sai ya ce to in za ku gana sai da wannan ɗan rahoton nasa. Yana ta yadda ya zauna.
Walaha al-imtina'u min an taskuna ma'a qaribihi.
Kuma yana ga mata ta ce ba za ta zauna ba da ƴan uwansa iya ƴan kannansa ne kai ko uwarsa da ubansa ce. Ta samu ta ce ni ba zan zauna da waɗannan a gidan nan ba. Kuma ta samu an ji alƙali ya ce shikenan ba za tana dama ta haka ba ta saba Allah ba.
Illa alwadi'ata.
Sai dai idan dama ita ba mai daraja ba ce. In ta ce ba za ta zauna da ƴan uwansa ko ya sai a ce a ƙarya kike yi.
كولد صغير لأحدهما.
Kama ƙaramin yaro na mijin ko na matar, to ba yadda zai dole a bashi in gashi nan gaba.
إن كان له حال.
Shi ma in dai akwai mai reno gare shi ma, in dai akwai mai renon, to ya samu shi ma ya ce ba zai zauna da shi ba. Ka gane ko? Yaron ne nata tana da mai ransa, ya samu ce ba zai zauna shi a gidan ba. Ko yaronsa ne da mai ransa, ta samu ta ce ba ta zauna da shi a gidan ba.
إلا أن يبنيها وهو معه.
Sai dai idan shi mijin ya taɓi matar da yaron nata ko da yaron nasa, duk wanda yake da yaron aka yi bina'i, to ba ɗaya ma ɗaya shi da ka bai yadda ba kuma.
وقدر بحاله
To.
من يوم.
Allah saka.
An
Yi baje koli.
Riba.